الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 5, 13 ga watan 4, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Salafiya, wacce take lamba 46 titin Majaratun Wada Zaria, domin ci gaba da raya lokutanmu da shekarunmu waɗanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su sanadiyar ƙara samun kusanci zuwa ga Allah, sanadiyar samun yardarsa. Allah ya ba mu ikon yin rayuwa mai albarka, irin rayuwar da Allah da manzansa suke so bayan Allah su yi. Idan ya tashi karɓar mu ko karɓar rayuwarmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe mu a hali mafi kyau. Kamar yadda jiya muka yi alkawari, yau karatunmu na majalisin Alkur'ani ne, ba ina ma samartaka za ta dawo za mu karanta ba. Wannan yana da dalilai kamar haka, ko hakan ya samo asali saboda dalilai kamar haka. Na farko dai, bayan karatun yau za mu ɗan yi wani dogon hutu da kila zai iya kai wata 2 ko makamancin haka. Sannan kuma darasi ɗaya rage mana mu ƙarƙara karatun Suratul Fatiha a majalisin Ƙur'ani kenan, bayan kwashe lokaci mai tsawo, darussa fiye da 25 zuwa 30 akan Suratul Fatiha. To idan ya kasance an rage darasi guda ɗaya kuma aka yi dogon hutu, sai ya kasance ba a samu saduwar bayanan ba a kwakwalwance. Shi kuma littafin Alalaita Shabab, ko da mun yi yau dama ba za mu gama ba, ba za mu gama ba ko da yin majalisi 10 nan gaba. To shawara sai ta hukunta cewa a jinkirta karatunsa, mu yi majalisinmu na Alƙur'ani, ko ma dai ko ba komai, Alƙur'ani yana gaba da komai. Allah ya sa mu dace. A majalis wannan shine majalisinmu na 119. A majalisin da ya gabata na 118 mun koro bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da gaɓar ƙarshe ko ayar ƙarshe na Suratu Al-Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, inda muka yi bayanai waɗanda suke da alaƙa da ɓangarori guda biyu na wannan aya, ɓangaren al-maghdubi alaihim da kuma ɗayan ɓangaren ad-dallin. Mun ambaci cutar shubha da shahwa, ma'ana shubha wacce take da alaƙa da addini, ko kuma sha'awa wacce take ƙwaƙwalwa da zuciya, waɗanda waɗannan su ne manya-manyan turaku guda biyu waɗanda suke dilmiyar da mutum, ko kuma ƙugiyoyi guda biyu waɗanda suke fisgar zuciyar mutum daga tafarkin shari'a zuwa tafarkin halaka. Mun ambaci cewa duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya warkar da shi daga waɗannan cututtukan guda biyu, ko kuma ma ba a jarrabe shi da su ba, ballantana cutar ta shigo, ballantana a ce har ya warke ba, to babu shakka wannan ya more babbar morewa. Kuma daidai gwargwadon yadda zuciyar ɗan adam ta nisanci shubuha da sha'awa ɗinnan, daidai gwargwadon fahimtar addininsa da riƙo da gaskiya da kusancin shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me dalili? Saboda shubuha tana nufin rashin yaƙini. Rashin shubuha kuma a cikin al'amuranka da addininka yana nuna yaƙininka da Allah, yaƙininka da abin da ya shafi tauhidi, yaƙininka da manzancin manzon rahama sallama, yaƙininka da cancantarsa a yi masa biyayya, makauniyar biyayya ba tare da neman dalili ba, yaƙininka da cewa shi kaɗai ne in ya ce a yi gabas dole a yi, in ya ce a tsaya nan a tsaya a nan ba tare da neman explanation ba. Duk wannan yana daga cikin yaƙini, har ya gangaro da kai zuwa yaƙinin cewa duk wata shiriya ko daga wajen wa take, in dai bata dangana zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba, to ba yadda za a yi ta zama shiriyar gaskiya. Babu ma yadda za a yi a matakin farko a kira ta shiriya, ballantana ta zama shiriyar gaskiya. Duka waɗannan suna da alaƙa, ɓangarori ne masu alaƙa da yaƙini wanda yake kishiyantar shubha. Sannan yaƙinin nan yana amsa maka duk wani karkataccen tunani da lauyayyen ra'ayi da za a kawo maka wanda zai taɓa mutuncin addini ko abin da yake da alaƙa da shi, ƙur'ani ne ko sunnar manzon rahama sallama ko ibadojinmu da muke aikatawa a matsayinmu na musulmai da sauransu. Ma'ana dai, waraka daga shubuha wata garkuwa ce da take kare zuciya daga barazanar duk wani datti. Wata garkuwa ce da take kare ƙwaƙwalwa daga bahagon tunani wanda yake samo asali daga masu kawo ma addini farmaki, da sawa'un sun samu wannan farmakin ne daga karkataccen tunanin Turawan yamma, ko kuma waɗanda suke ganin cewa addinin nan ya kamata a canza masa fasali, ko kuma waɗanda suke ganin cewa kai, ya kamata a ƙirƙiro wasu sababbin abubuwa, ai niyyar mu mai kyau ce, tunda niyyar mu mai kyau ce, menene laifi in an ƙara kaza? Sai a ce a'a, kyakkyawar niyya ba ta zama dalilin ƙago sabon abu a cikin addini. Me dalili? Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Gashi Allah ya tabbatar da cewa sun kirkiro wani sabon abu a cikin addini, ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah, niyyar kyakkyawa ce, to amma saboda ba ta da asali, ba ta da tushe, sai ta zama ba abin kimantawa ba, su ma kansu suka kasa ba ta kulawa, ballantana su ba ta kariya. Wannan wani ɓangare ne takaitacce wanda yake da alaƙa da ɓangaren shubha. Waraka daga sha'awa, kamar yadda muka yi bayani, magani ne za ka samu daga duk wani abin da yake wata cutar da za ta fizgi tunaninka da zuciyarka, ta sanya maka kauce matafarkin Allah domin biyan buƙatar kanka ko jin daɗinka ko walwalan zuciyarka ko kuma domin faranta ma wani rai. Saboda me? Ba inda kake fuskanta sai birnin yardar Allah. A tafiyarka ko a kan hanyarka ta zuwa birnin yardar Allah, sha'awa ƙugiya ce da za ta fisge ka. Sha'awa wata kalkashi ce mai zamiyar da ƙafar mabi. Sha'awan nan ta dukiya ce, sha'awan nan ta san ƙasaita ne a duniya, sha'awan nan ta girman kai ce, duk yana da alaƙa da sha'awa da dattuttukan abin nan, cututtukan zuciya. Sha'awan nan tana da alaƙa da San a yabe ka ne, sawa'un a dukiyarka ko a iliminka, san shuhura, duka sha'awa ce. Sha'awan nan tana da alaƙa da alaƙa tsakanin mace da namiji ne, sai ya kasance ka taskance sha'awarka kaɗai akan abin da Allah yake so. Kuma ai asali bin ra'ayinka ko bin sha'awarka asali ba laifi ba ne, amma in ya dace da rashin da yaƙi, in ya dace da yaƙini. Yaƙini a nan shine ka sanya sha'awarka akan abin da Allah ya yarda da shi, shikenan. Me dalili? Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Waye ya kai batar wanda ya bi son zuciyarsa, ya bi abin da zuciyarsa take ƙawata masa ba tare da shiryarwar Allah ba? Ashe man ittaba'a hawahu ala hudan min Allah fa huwa ala khair kenan. Kun gane sha'awa mai kyau? Wanda ya sanya sha'awarsa akan abin da Allah yake so ya da shi, sai ma a bashi lada. Ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu ara'aytum law wada'aha fi haram. Sha'awa, mutum ya kusanci iyali ya abin nan, amma kuma ana bashi lada. Me dalili? Ya sanya sha'awar akan abin da Allah yake so. Amma wanda ya sanya sha'awar shi akan inda Allah bai yarda da shi ba, to sai ya zama sanadiyar halaka da bacewa. Duk dai abin da ya kawo waɗannan bayanan, hango tushen da aka gina lalacewar almaghdubi alaihim da ɓatar kuma abdallin. Ina fata mun fahimta. Allah ya kare mu. Wannan aya ta ghairil maghdubi alaihim wala dallin tana tabbatar mana da muhimmancin ka kauce ma duk wani abin da zai matsar da kai zuwa ga fushin Allah, ko kuma abin da zai sanya mutum ya shiga cikin ɓata, ko menene, aboki ne, ƙawa ce, wata majalisa ce, wani clique ne, wani gungu ne, wani ayari ne, wata tawaga ce. Duk inda ko duk wanda tarayya da shi zai iya kai ka zuwa ga fushin Allah ko kuma zuwa ga ɓacewa, to wannan ayar a ƙarƙashinta a birne tana nuna mana kai nisanci wannan ayarin ko wannan majalisar ko wannan gungu. Kamar yadda wannan ayar har wala yau tana tabbatar mana muhimmancin ka su kwani dokinka cikin hanzari da sauri, ka miƙa wuya ga Allah. Ta ina muka samo wannan? Duk wanda bai bi tafarkin almaghdubi alaihim ba, bai bi tafarkin dallin ba, kaga ya bi wani tafarki kenan? Alladhina an'amta alaihim. To su kuma alladhina an'amta alaihim, daga cikin sufofinsu saurin miƙa wuya ga Allah da saurin bin umarninsa. Domin ka tabbata akan tafarkin alladhina an'amta alaihim, shi yasa aka ce maka istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah ma lakum min malja'in yawma idin wa ma lakum min nakir. Aka ce maka ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Shi waɗannan ayoyin suna nuna mana duk wani tafarkin da ba na Allah da manzansa ba, tafarkin ɓata ne. Hasali ma sai aka ce lima yuhyikum, kamar ma mutum matacce ne in bai bi wannan tafarkin ba. Me ke ƙara tabbatar da wannan? Awa man kana maitan ko mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. To kana son ka rayu, kana son haske, kana son ka kauce ma duhu, to ga inda ake samun haske: Qur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sannan kar ka sakaci, kar ka yi sakaci, kar ka yi baya baya. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, fastabiqul khairat. Shi yasa malamai suke cewa wannan ayar ta Shura, istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, aya ce da take nuna mahimmancin kar ka yi taswifi, ma'ana ka daina jinkirta abin da za ka iya yi ka bar shi sai gobe, saboda Allah ya ce min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah. Fiqihun ayar shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi sauri ku amsa kiran Ubangijinku. Ta yaya za ku amsa masa? Ku yi abin da yake so, ku kauce ma abin da ya hane ku, abin da ya umarce ku a matakin farko, tauhidi da rashin shirka da nesantar ta da sauransu. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, kafin ranar da ido zai raina fata. Kafin ranar da mutum zai nemi ya laitana nurad wala nukadhiba bi ayatina, ba zai yi ba. Kafin ranar da hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, ba zai yi ba. Kafin ranar da fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin, duk shi ma ba zai yi ba. To fiqhun aya shine duk abin da zaka iya yin shi yanzu, kar ka bari ka jinkirta shi zuwa lokacin da zaka so ka yi shi kuma the die is cast, ma'ana bakin alƙalami ya bushe. Mun fahimta? Wannan a komai ne, yana daga cikin manya-manyan cututtukan da suke cutar da mu a rayuwa, jinkirta abin da zaka iya yin shi yau, ka bari sai gobe sai jibi. Wa ya ce maka gobe da jibin taka ce? Wa ya ce maka za ta zo salin alin kana cikin yanayi da yalwar lokaci? Wannan shine kuma abin da malam ya markaɗe mana a cikin Alalaita Shababa Ya'udu Yauman. Duk wanda Allah ya taimake shi ya fahimci wannan, zaka ga tunanin shi ya sha bamban da sauran mutane, zaka ga tsarin shi a rayuwa ya sha bamban, zaka ga abin da yake bashi muhimmanci ya sha bamban da abin da sauran mutane suke ɗauka shine mai muhimmanci. Saboda me? Saboda principles ɗin ko ginshiƙin rayuwan da tunanin ya sha bamban. Daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci a ƙarƙashin wannan aya shine a wannan dunkulallar ko dunkulalliyar jumlar ta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, an fasa maka bayanai a cikin Ƙur'ani hanyoyin da za ka bi ka kauce ma wannan tafarkin da hanyoyin da za ka bi ka miƙa wuya ga Allah a samu istijaba. Daga cikin manya-manyan abubuwan da suke taimakon zuciya da bawa wajen saurin bin umarnin Allah da kauce ma tafarkin al-maghdubi alaihim wad-dallin shine a matakin farko sanin Allah. Sanin Allah. Duk zuciyar da ta san Allah to ba ta samun natsuwa idan ba ta miƙa wuya ga mahaliccinta ba. Duk zuciyar da ta san Allah sosai ba ta ganin wani haske in ba ta matsa kusa da Allah subhanahu wata'ala ba. Duk zuciyar da ta san Allah ba ta da natsuwa da kwanciyar hankali da walwala ko da na saƙon ɗaya ne idan ta juya ma umarnin Allah ba. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa a Ƙur'ani Allah ya dinga mana bayanin shi waye, ƙudurarsa, kamalarsa, sunayensa, siffofinsa, domin ka gane wanda za ka bauta masa shi kaɗai ne ya siffanta da waɗannan siffofin. Babu wani annabi, babu wani mala'ika, babu wani bawa, babu kowa face yana kwaɗayin rahamarsa ne da matsawa kusa da shi. Shi yasa a annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da yake sun fi kowa sanin Allah, to sun fi kowa bin tafarkin Allah. Da yake sun fi kowa sanin Allah, sun fi kowa tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce amma inni la akhshakum lillah, ko na fi ku tsoron Allah. Me dalili? Ya fi kowa sanin Allah. To da yake sun fi kowa sanin Allah, me mafi tsadan abin da suka dinga kiran mutane zuwa gare shi? Tauhidi. Har sai ka ga a babin haƙƙin Allah, idan suka ambaci haƙƙin Allah na bauta, na abauta masa shi kaɗai, suna mai da kansu ba kowa ba a gaban mai duka, saboda su ma bayinsa ne. Allah yana cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا Ayamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Waɗannan ayoyin guda biyu suna ƙara nuna maka yadda annabawan Allah suka san Allah. Har Allah yake cewa ta yaya ma zai yiwu, ta yaya ma ƙwaƙwalwa za ta karɓa, wani annabin Allah ne ko wani mai matsayi yake da hurumin yayi wani abin da ba abin da Allah ya umarce shi da shi ba? Yasa Allah ya ce wa ma kana li basharin, ba wani ɗan adam da Allah zai bashi manzanci, ya bashi littafi, ya bashi saƙo a matsayin jakada zuwa ga al'umma, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li, sai kawai watan wata rana ya ce ni za ku bauta ma. Ba wanda ya yake da wannan hurumin, saboda haƙƙi ne na Allah. Sai Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Babu wani abin aike wanda Allah ya aiko wanda zai kawai canza saƙon Allah ya ce to ku riƙi wani mala'ika, ku riƙi wani annabin Allah a matsayin abun bauta. Sai Allah ya ce ayamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Yanzu akwai wani wanda yake da hurumin da zai umarce ku da kafirci bayan kun musulunta? Me kuka musulunta da shi? An yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, haƙƙin Allah, ma'rifatullah ke. Me kuka musulunta da shi? Ku san haƙƙin Allah bisa koyarwan annabawanku, ba ku bauta ma annabawan ba, ko ku ɗauki haƙƙin Allah ku ba annabawa. Shi yasa malamai suke cewa babu yadda za a yi wanda ya san Allah ya yi shirka, babu yadda za a yi wanda ya san ƙur'ani ya yi shirka. Mun fahimta? Ma ashraka man Arafa al-Qur'an wala Arafa al-Qur'an man ashraka. Duk wanda ya shirka kuma bai san Qur'ani ba. Mun fahimta? Ba yadda za a yi wanda ya san Qur'ani ya yi shirka. Duk wanda ya yi shirka kuma bai san Allah ba. Saboda ayoyin ga sunan gabas da yamma, kudu da arewa, kuma duk Qur'ani gabas ne. Kawai zubeban ƙwaryan tauhidi ake da faɗan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda zai tabbatar maka da cewa sanin Allah subhanahu wa ta'ala hanya ce da take taimakon zuciya wajen riƙo da gaskiya da kauce maɓata, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ƙul huwar Rahman. To da yake shine Ar-Rahman, me ya faru? Amanna bihi. Me yake biyo bayan imani? Wa alaihi tawakkalna. Sai Allah ya ce mene? Man huwa fi dalalin mubin. Ashe duk wanda bai san huwar Rahman da bai san amanna bihi ba, bai san wa alaihi tawakkalna ba, fa huwa fi dalalin mubin. To kuma gwargwadon sanin Ar-Rahman, gwargwadon amanna bihinka, gwargwadon alaihi tawakkalna ɗinka, gwargwadon yadda ka nisanci bata. Ma'ana, man Arafa ar-Rahmana wa amana bihi wa tawakkala alaihi fa huwa fi hudan mubin. Mun fahimta? Allah ya samu dace. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen kauce ma tafarkin bata shine imani na gaskiya, wanda wannan ayar mata wa alaihi amanna bihi tana tabbatarwa. Wanda wannan ayar da ita da ‘'yan uwanta suna tabbatar mana da cewa duk wani ilimi da bai taimake ka wajen bin Allah ba, da ƙara kusantar Allah, da saita rayuwarka bisa tafarkin Allah ba, to bai da wani amfani a rayuwarka ta gobe kiyama. Ilimin nan ko da na sanin ganye ne, ko da na sanin wannan itatuwa ne, kana ilmanta da shi kana ganin ikon Allah da buwayarsa da ƙudurarsa da jalalarsa da ikonsa da fifikonsa akan abin halitta, da tabbatar da cewa shine alkhaliq. A taƙaice dai, a wannan wani ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci a ƙarƙashin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wanda yake tabbatar da cewa babu addinin Gaskiya babu addinin da Allah zai karɓa sai addinin gaskiya, kuma ba yadda za a samu addinin gaskiya sai ta hanyar bin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ya zo da gaskiya. Shi yasa alhamdu da kake faɗa a farkon Fatiha, ai an dunkula waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya. Alhamdu da Allah ya yi ne mutum, alhamdu da Allah ya yi ni musulmi, alhamdu da Allah ya ilmantar da ni Qur'ani, alhamdu da Allah ya aiko mun manzon tsira sallallahu, alhamdu da ya bani ikon bin shi, alhamdu, alhamdu, har ka je alhamdu ta ƙarshe, alladhi awrathana al-ardha, alladhi wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazana inna rabbana laghafurun shakur. Godiyar bayin Allah aljanna ke. Shi yasa ko abin nan Hassan bin Thabit a cikin ƙasidarsa da a ƙarshe-ƙarshenta yake godiya ga Allah, ya ambaci godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa hasken da manzon Allah sallallahu ya zo da shi, yake cewa: "Nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu, fa amsa sirajan mustaniran wa hadiyan, fa amsa sirajan mustaniran wa hadiyan yaluhu kama laha as-saqil al-muhannad, wa anzarana naran وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد." الشاهد جاء نبي أتانا بعد يأس وفترة، manzo ne mai daraja ta musamman wanda ya zo mana lokacin da al'umma take cikin duhun jahilci da rashin sanin makama. Wal awthanu fil ardi tu'badu, a daidai lokacin da ake bauta ma gumaka a bayan ƙasa. Fa amsa sirajan mustaniran wa hadiyan, sai manzon tsira sassan ya zama fitilla mai haske. Ashe duk wanda bai bi wannan hasken na manzon rahma sallallahu ba yana cikin duhu. Ya zama kuma mai shiryarwa da ikon Allah. Ya luhu kama laha as-saqilul muhannadu, yana sheki yana kyalkyali tafarkinsa, tana sheki tana kyalkyali maganarsa, suna sheki suna kyalli hadisansa, tana sheki tana kyalli shiryarwarsa, fiye da yadda takobi ko fate-fate mai tsananin kyalli wanda in aka ɗaga shi a cikin duhu ana karkaɗa shi yake kyalli. Me dalili? Wa anzara naran wa bashara jannatan, ya mana gargaɗi mu yi ƙoƙari mu kauce ma azabar Allah. Ya mana bishara da cewa idan muka bi siratal ladina an'amta alaihim, muka kauce ma al-maghdubi alaihim wad-dallin, to aljanna tana jiran mu. Wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu, sannan kuma ya ilmantar da mu addinin Allah, ya sanar da mu tafarkin Allah. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin fa'idoji masu muhimmanci a ƙarƙashin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, lafazi guda biyu, al-maghdubi alaihim wad-dallin, lafazi ne da yake nuna addiqqal qur'aniyya, yadda ƙur'ani yake da salon raɗa suna, kyakkyawar raɗawa, ba tare da haɗa abubuwan da koda suna da kamanceceniya a haɗa su a ƙarƙashin suna ɗaya ba. Dalili a nan shine al-maghdubi alaihim ai su ne dallin a babin ma'ana, ba a babin asali ba. Asali al-maghdubi alaihim su ne al-yahud ko Yahuda, ad-dallin su ne nasara. To amma a babin ma'ana, duk wanda aka yi fushi da shi, ai an yi fushi da shi ne saboda ɓatacce ne, duk kuma ɓatacce za a yi fushi da shi. To amma me yasa aka raba? Dukkan Qur'ani kenan. Saboda me? Saboda ka yi nutso da ninkaya ka gane dalilin da yasa aka bambance tsakanin sunayensu, din abin nan akwai alaƙa tsakanin suna da halayen masu sunaye. Wa qallama absarat aynaka dha laqabin illa wa ma'nahu in fakkarta لقبه. Fa'ida ta gaba, waɗannan sunayen guda biyu, al-maghdubi alaihim wad-dallin, suna tabbatar da cewa ashe ba a canza ma tuwo suna. Ma'ana, wanda sunan shi kaza ne da yanka a shari'ance, to babu wata damuwa a zo a ce a'a, me yasa za a riƙa kiran shi da wannan sunan ko kaza ko kaza da sauransu. Wannan aikin za a kira shi aiki ne na ɓata, ko da kuwa ba za a kalli ɗaiɗaikun mutane a ce wannan ɓatacce ne ko Allah na fushi da shi ba. Wannan wani babi ne da ba a shigansa sai da hujja bayyananniya. Amma a babin sunan aikin da aka yi, to babu a ce a'a, a yi compromising, babu a ce a'a, kaza kaza, a'a, sunan shi fa wannan ɓata ce, ɓata ce. Kamar yadda manzon Rahama sallallahu ya ce kuma daga cikin abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani shine za a samu wasu mutanen da za su zo suna canza ma sunayen abin nan, siffofin abu da sunayensu, su riƙa raɗa musu wasu sunaye masu ɗan taushi-taushi wanda za su rage yanda ake ganin su. Giya a canza mata suna, music shi ma a ɗan canza masa suna, a kira shi da ɗan wani abin da ce a ai mind cooler ne ko wani abu dai misali, abin da zai ɗan softening mind ne ya sa abin nan duk babu, kawai kaza kaza ne saboda ya samu asalin sunan yankansa wanda shari'a take kiran shi da shi. Wannan su ne ƙarshen fa'idojin da za mu iya zayyanowa a ƙarƙashin Suratul Fatiha. Ban san adadinsu ba, amma dai ina da yaƙinin mun faɗi fiye da 50, 60. Allah ne kaɗai ya san adadinsu. A dunƙule, Suratul Fatiha, sura mai daraja, tana nuna maka matsayin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da matsayin ma'abotanta da yadda za su samu matsayi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ishe ka ka fahimci haka sirrin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya buɗe littafinsa da wannan sura, ya buɗe wannan sura mai daraja da alhamdu. Inda ya so da sai ya ce lillahi alhamdu rabbil alamin, amma sai ya ce alhamdu lillahi rabbil alamin. Saboda haka ku lizimci godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Akwai daɗi a rayuwarka, akwai daɗi a yininka, akwai daɗi a darenka, ka zauna ka dinga niƙa alhamdulillah, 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 har ka ji zuciyarka ita ma ta ce alhamdulillah. Mana ka ji natsuwa cewa kana yin furici da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Akwai mutanen da na sani, wallahi suna yin alhamdu a rana 1000, 2000, 3000, ba su san ma adadi. Kuma abin mamaki, wasu daga cikin masu irin wannan himmar kafin 10 na safe, 11 fa har sun gama yininsu. Har da gaske, kuma ku zo kuna hira kuna abin nan, ba wata alamar gajiya tare da su ko wani abu. Bangare na biyu mai matuƙar muhimmanci a dunkule, Suratul Fatiha tana nuna mana muhimmancin ikhlasi da darajar ma'abotan ikhlasi da kuma muhimmancin ka bibiyi ayyukanka. Kar ka bari riya ta farauci aikinka, ka tuno da girma da martabar wanda kake bauta mawa. Ya kamata ka ji kunyarsa, ya kamata ka san cewa martabarsa da matsayinsa sun fi ƙarfin ya yi tarayya da wani a wajen ibada. Abu na uku, Suratul Fatiha tana koyar da mu wannan dunkulallun fa'idoji kenan bayan waɗanda muka yi ta bayani a kansu. Suratul Fatiha tana koyar da mu ƙanƙan da kai da yadda zuciyarka za ta zube a gaban Allah. Tun daga lafazin Rabbil Alamin sai ka ji cewa kai bawa ne mai bi, bawa ne mai biyayya, bawa ne wanda yake nutso da ninkaya a cikin ni'imomin Allah. Me ya rage min in ba in rinsuna a gaban Allah in miƙa wuya ba? Abu na huɗu, muhimmancin sanin Allah Subhanahu wa ta'ala da muhimmancin sanin haƙoƙinsa. Duk wani abu da za ka ji wanda yake da alaƙa da ɗaukan haƙƙin Allah a ba wani wanda ba Allah ba, yana da alaƙa da rashin sanin Ar-Rahmanir Rahim ko Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim ne Maliki yawmiddin. Bayan Allah da suka san Allah, suka san sunayensa, suka san siffofinsa, suka san ikonsa da buwayarsa da kudurarsa, lokacin da suke fuskantar da wata ibada gare shi, wani baya bai da damar ya iya farautar zuciyarsu ballantana su fuskantar da ibada zuwa gare shi, sawa'un ibadar ta ibada ce ko kuma ibada ta roƙo, wanda duka shi ma ɓangare ne na ibada. Inna du'a huwa al-ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Abu na gaba, Fatiha tana koyar da mu yadda za ka riƙa saurin miƙa wuya ga Allah, umarninsa, ka riƙa ƙoƙarin kauce ma saɓansa. A wannan babin, Fatiha tana gina mana tsoron Allah, tana gina mana yadda zukatanmu za su siffanta da wannan siffa wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ma'abotanta alƙawurra masu daraja, masu matsayi, wanda babu wani wanda ya san abin da yake yi da zai ji irin waɗannan alƙawurran ko da daga wani irin shi ne wanda yake da daraja a kan shi, ballantana kuma a ce Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin samai da ƙasai shi yake cewa da kai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ɗaya, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, biyu, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah likulli shay'in qadra. Wallai ya'isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallai lam yahidn wa ulatu al-ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Dhalika amru Allah anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Abu guda biyar, alƙawurra guda biyar. Kafin mu je zuwa ga alƙawurran, me sirrin ambatan waɗannan alƙawuran a suratul Talaq? Mu samu fa'ida sai mu ci. Ba wannan ne dalilin da yasa na kawo ba, amma tun da mun ɗan abin nan, ai sai mu ɗan abin nan ko. Me sirrin da yasa aka kawo tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah da alƙawurra na Allah a suratul Talaq? To akwai kyauta, garin motsa ku. A haba, haba ku kuwa. Ga abu nan, ga wani abu akan matar sarki, ga wani abu har a kan matar liman ma. No. Saboda ta yi magana akan zaman, to ƙarisa kana ƙofa, shigo cikin ɗaki. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Ai abun a bayyane yake, daga cikin dalilan na da yawa. Daga ciki, tsoron Allah shi yake sanya ma'aurata su kyautata ma juna a rayuwar aure. Tsoron Allah shi yake sa a ƙi danna haƙƙin wani. Tsoron Allah a aure kenan. Tsoron Allah shi yake sa mace ta bi mijinta ko da ba wannan ne ra'ayinta ba, amma tunda Allah ne ya ce a yi masa biyayya za ta yi. Tsoron Allah shi ke sa miji ya kyautata ma matarsa ko da ba kila abin da yake so ba kenan. Sannan a babin saki, tsoron Allah shi ke sa a tuno da zamantakewar da aka yi, ko da sakin ya zo sai a kyautata, ba za a wulaƙanta juna ba, ba za a riƙa keta alfarmar juna ba, ba za a riƙa tona asirin juna ba. Mun fahimta da sauran dalilai da yawa. Dalilan sun kai 12, amma a taƙaice mu dawo maganar mu.
Ka ji irin alƙawuran da mai duka yayi, duk wanda ya ji tsoronsa ya ji Allahu min amrihi yusra. Allah ya ce zai sanya masa abin nan, ya ji Allahu makhraja, zai sanya masa mafita a cikin al'amuransa. Yanzu waye a cikinmu wanda bai neman mafita daga Allah a cikin rayuwarsa? Babu. Sai Allah ya ce ya ji Allahu min amrihi, ya ji Allahu makhraja, afwan, ya ji Allahu makhraja, makhrajan akan komai. Alƙawari na farko. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah kuma zai azurta shi ta inda bai tunani. Waye yake faɗan wannan? Ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Alladhi indahu khaza'inu samawati wal ardi wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wanda yake ba sama dama ta saukar da ruwa ta saukar, wanda yake ba tsirrai dama su fito su fito, wanda kaza, alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwa al-azizur rahim, al-azizul Hakim. Shine fa yake cewa wa yarzuquhu, kuma shine ya ce maka inna Allaha la yukhliful mi'ad. Haba, wannan ayar kaɗai ta isa a ji kawai ana zaune kana murmushi. Ce meye? Allah na tuno da wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ai za mu zo wajen yadda kuka gan mu muna nan tafi, Allah ya alƙawari kuma za mu zo. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Alƙawari na uku. Duk mai tsoron Allah, Allah zai sanya al'amarinsa ya zama mai sauƙi. Ba ka ba tagumi, ba ka ba halin shiga ni yasu ko ni ɗansu ne ma ko ma me. Saboda me? Kana, you are spiritually connected, kana tare da Allah. Wallahi al'azim, wannan alaƙar da Allah ta yi ma wasu bayan Allah 900 ta arziki, asin da asin har ma da gyalen yafawa. Sun gani, sun more, sun koma ga Allah kuma sun ga yaƙini a wajen Allah. Wannan ture kaza ne kwashe kwai kawai. Alƙawarin Allah. Ba a tsaya a nan ba, sai aka ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Allahu akbar. Ma'anar wannan maganar, Malam Muhammadu, Malam Ahmad, an san cewa za ka yi ba daidai ba, ko da kai mai tsoron Allah ne. Kana tsoron Allah amma wata rana za ka yi kuskure, to kar ka damu, yukaffir anka sayyi'atik. In dai akwai tsoron Allah. Alƙawari na biyar, wa yu'zim lahu ajra. Allah subhanahu wataala ya ce zai yauƙaƙa, ya kambama, ya daraja masa ladansa. Me kake nema? Ma'ana da tsoron Allah za ka yi abu wanda ƙila asalin ladan da ake bayarwa 10 ne ko 20 ne ko 30 ne. Amma saboda martaban tsoron Allahnka, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yauƙaƙa maka lada, ya kai ka wata darajar da baka tunani. Ko kun gane dalilin da yasa Allah ya ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba? Sai ya ce mene? Wallahu yudha'ifu liman, to suwaye man ɗin nan? Wa man yattaqillaha, wa man yattaqillaha, wa man yattaqillaha, so biyar ɗin nan. Ba a faɗi suwaye ba, aka ce liman ya sha. To Allah kuma ba yadda za a yi ka zama man a wajensa, ma'ana man ɗin ta nan da za ka cancanci yudha'ifu, sai da tsoronsa, sai da kusantarsa da abin da Allah yake so. Wani ya yi sadaka da ₦10, Allah cikin karamcinsa ya karɓa ya bashi lada 100. Wani ya ba da sadakan ₦10, Allah ya karɓa ya bashi lada 1000. Wallahi al'azim, wani sai ya yi sai Allah ya bashi miliyan, biliyan, sai ma Allah ya ce ga ƙofar aljanna shiga. Wallahu yudha'ifu liman yasha.
Kuma daga cikin sirrin wannan lafazin, ba a ce yudha'ifu ila ayyi haddin ba, ba a faɗa ba. Yuba Allah yana ninninkawa. Mun fahimta? Da waɗanda suke zuwa ne a ɗibi ruwa a kofi a ba su, wasu kuma in sun zo a ba su gorar, wasu kuma in sun zo a kawo musu jog a ce su zuba, wasu kuma a'a, tekun za a je a wurga su a ciki. Allah ka sanya mu a cikin kogin rahamarka da jin kanka da yardarka, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka azurta zukatanmu da tsoronka, tsoron da zai gadar mana kusanci zuwa gare ka da bin tafarkinka, har mu samu irin waɗannan tagomashi da kyaututtuka da kai ma bayinka alƙawari. Suratul Fatiha a dunkule tana nuna mana muhimmancin yin kyakkyawan shiri ga babbar makoma da tabbatar da cewa akwai hisabi a bayan mutuwa. Walau anna idha mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Suratul Fatiha tana nuna mana ko ta koyar da mu a cikin wannan tafiyar da muka yi muhimmancin addu'a. Ban san adadin addu'o'in da muka ambata a cikin karatunmu na Suratul Fatiha ba, kuma duk a ƙarƙashin lafazi guda ɗaya na ihdinas sirata al-mustaqim. Tana koyar da mu sanin ƙimar addu'a. Tana koyar da mu cewa addu'a ashe ba sau ɗaya ake yi ba, kamar yadda kake maimaita Fatiha sau 17. Tana koyar da mu cewa ka dinga ƙwanƙwasawa, kar ka gaji, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ko tana koyar da mu cewa ita ibadar addu'a an shar'anta ta ne domin ka samu wata igiyar da za ta sadar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan igiyar abin nan ibada, zunzurutun ibada. To ga kuma wata ibadar da take da alaƙa da cikan burinka da samun farin cikinka a rayuwa. Wannan sura mai daraja har wala yau, bayin Allah, tana nuna mana martabar shari'a da cewa a babin roƙon Allah, abin da ya fi kamata ka mai da hankali wajen roƙon Allah a kan shi shine ka samu shari'a. Saboda idan ka samu shari'a, baka rasa komai ba, duk abin da ko ake ganin baka da shi. Idan mutum ya rasa shari'a, in fan taɓa sama da ƙasa da gabas da yamma yake da shi duka, ala zalika huwa al-khusranul mubin, yana cikin lalacewa da halaka. Suratul Fatiha har wala yau tana nuna mana kar ka ji kunyar ko nauyin a bugan ƙirji ka bayyana tafarkin da kake kai akan gaskiya, siratal ladina an'amta alaihim. Sannan kar ka yi ma bayin Allah rowa waɗanda ka gansu ba akan tafarkin Allah ba. Yi musu nasiha, ja hankalinsu, kira su zuwa ga Allah. Babu mamaki wata kalma guda ɗaya daga wajenka wacce kake rainawa ta zama sanadiyar shiriyar wani. Babu mamaki wani bawan Allah da kuke tare shekara 2, 5, 10, kila da ka taɓa gayyatan shi zuwa musulunci da ya amsa. Wannan bil munasaba yana ga cikin kurakuran da muke yi. Sai ka ga wani direban shi shekara 10 suna tare, 15, 20, ya taɓa kiran shi zuwa ga addini, ya ce ni liberal na ne, ya yi abin da yake so ba. Mai aiki a gida ta yi shekara 2, 5, 10, ba wanda zai taɓa ce mata ki shiga musulunci. Wannan kuskure ne. Ƙila kuma tsakaninta da ta karɓi musuluncin kawai jan hankalinka da faɗakarwarka. Kamar yadda ake yin wa'azi na awa 1, awa 2, kwatsam a cikin wa'azin sai ka ji wata kalma guda ɗaya ta tsaya maka a zuciya. To haka wanda ba musulmi ba ko wani wanda yake kan tafarkin ɓata zai daɗe yana jin wasu abubuwan da ba su yi mai tasiri ba, rana ɗaya wata kalmar minti 1 sai ta mai tasiri. To ka sani ko kalmar ka ce? Mun fahimta? Sai sa sai kai mamakin in kana jin ƙissoshin waɗanda suka tuba daga hanyar ɓata, sai kai mamaki.
Za ka ji wani abin da ba ka tunani ya sa shi ya shirya. Ƙila wata rana wani kunu mai zafi ya sha, ya makale masa a nan. Kullum yana jin ana wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima, amma bai abin nan baran da kullun ya gasa mai makogwaro ya ce a haka, sai ka ji ya bar abin da yake, ya tuba. Ka karanta qasasu ta'ibin, ka ji abubuwan ban mamaki. Akwai wani bawan Allah a Jazair da kanshi ya zo yana ba da labari 1986, an kira shi zuwa tafarkin gaskiya, kaza kaza yake. Amma wata rana falwaya falwaya ta wayan wuta kawai cikin dare ya ga tana sujada ga Allah, ya ga tana ruku'u, ta tashi ta koma inda take. Da kanshi yake ba da labari, kawai ya karɓi gaskiya, ce na tuba. Gasu nan da yawa. Akwai wani saurayi da nake tuna ana ba da labarinsa. Wata rana ya shirya zai tafi wani aiki na baɗalanci, ya yi booking ɗin jirgi, ya yi komai. To mahaifiyarsa kullum da asuba tana fama da shi akan ta tashe shi ya sallan asuba yake. Ranar ta san yana da booking, yana da tafiya kuma zuwa aikin asha. Ta ƙi tashin shi, ta ce wanda nake tashin shi ya asuba ya ƙi ya sallah, akan me zan tashe shi ya tafiya? Ashe baccin rahama ne. Ta yaya zama baccin rahama? Yana bacci har lokaci ya ƙara awa 2 3 har ya yi missing flight. Yana tashi can da kansa ya ga lokaci abin nan, ya tashi tunda ba mutunci ba yin abin da ya kamata, ya dinga yi ma mahaifiyarsa maganganu marasu daɗi. Ya billah, kin sa na rasa jirgi, muna gida ɗaya, ba za ki tashe ni ba, kaza kaza. Can da ya natsu ya kunna TV kawai sai ya ga ana sanarwa jirgi kaza ya yi hatsari, ya yi hatsari, ya abin nan. Duka ba wanda ya tsira daga cikin jiragen, daga cikin fasinjan jirgin. Wannan sai ya sa ai daga nan bai ƙara missing asuba ba, daga nan ya zama mutumin arziki. Mun fahimta? Kaga ya tsira daga mautun muhaqqaq, mutuwar da ke tabbas. Ashe sai ya fahimci saƙon Allah ya ɗaga masa ƙafa ne din ya tuba. Kai bawan Allah, a cikin rayuwarka karatun a nan shine sau nawa aka jarabe ka da wani rashin lafiya, da wani abin nan, aka tseratar da kai daga wani abu kaza. Shin ka gane cewa fursa ce aka baka ka koma ga Allah ka tuba? Mun fahimta? Daga cikin abin da bayin Allah masana Allah suke siffantuwa da shi, duk lokacin da aka jarrabe su da wata matsala, suna mai da matsalar zuwa ga rayuwarsu ne, su ce na yi ma Allah ba daidai ba ne, sai su tuba, ko da sun kasa gane me. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Mun fahimta? Allah ya azurta mu da shirya. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi, Fatiha a ƙarshen ta ana amin ko? Amin lafazi ne da ake faɗan shi ko a ce amin ko amin, amma mafi shahara dai shine amin, kuma mabniyun ne alal fath, a ce amina. Ashe fulaninmu da suke cewa amina amina, ashe suna da asali kenan. Kuma yana da mabniyin ne alal abin nan alal abniyal a'jamiyya, irin su Habil da Qabil. Ya ishe ka a wannan babin darajar amin ka tuno da hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ammana al-imamu fa aminu, wanda wannan yana cikin karatunmu a littafin Alalaita Shabab. Annabi sallallahu alaihi yake cewa idan liman ya gama kai Fatiha zai ce amin, ku ce amin, faman wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika ghufira la. Allahu akbar. Ka ji yadda ake bonanzar rahama. Wai ka kabbarta sallah tare da liman a kai wala dallin, ku ce amin tare da mala'iku, sai ai maka gafara. Haba, waye zai haramta ma kanshi irin wannan alkhairi? Kaga ashe Rasa sallah tare da liman ashe ba ƙaramin asara ba. Wannan yana nuna mana karamcin Allah, yana nuna mana rahamarsa. Lokacin da ake faɗan amin, lokacin da liman zai faɗa ne, ba sai ya ce waladdallin ya ce amin ya gama sannan ka ce amin ba. A'a, yana waladdallin zai ce amin sai a faɗa tare. Allah ya samu dace, Allah ya azurta mu da ceton Qur'ani. Ya Allah, muna roƙonka abinda muka karanta a ƙarƙashin hasken Suratul Fatiha ka sanya shi ya zama sanadiyar tsiranmu, sanadiyar kusanci zuwa gare ka. Ya Allah, ni dai wannan sura na ƙara ƙaunarta, na ƙara fahimtar darajarta. Allah muke roƙo ya ƙara mana ƙaunar wannan sura, ya azurta mu da samun cetonta, kuma ya ƙara bayyana mana sirrori da hikimomi da ilmummuka da suke cikin wannan sura mai albarka. A ƙarshe, kamar yadda na faɗa a farkon karatu, za mu je wani dogon hutu zai kai wata 2, kila babu mamaki ba za mu dawo karatu ba sai Januwari. Wannan kuma yana da alaƙa ne da tafiyar da ba yadda na iya, ma'ana tafiya ce da ta wajibi, wajibin wajibi. Yawa, gaskiya. Amma in ba haka ba, ba za a yi irin wannan abin nan. Ni kaina zan yi missing waɗannan majalisai. To amma ina da tafiya da mahaifiya da yarinya wadda suke da ɗan lalura, rashin lafiya. Ina ma fatan wa a sa su a addu'a. Za mu je neman magani kamar yadda ake cewa. Muna fata tafiyar ta zama mai albarka, mai alkhairi, kuma ta zama sanadiyar samun rahama, rahamar Allah da jin kansa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nas'aluka Allahumma ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wa min an-nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أن نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه. Kai, ga littafi ya zo. Littafi ya bugu. To sai mun dawo daga tafiya sai a bayar. Masha Allah, tabarakallah. Kun ga faqi'ul launuhu ko yasurru an-nazirin. Gaskiya littafi ya bugu, alhamdulillah. Allah ya ji kan malam. Ya bugu gaskiya, littafi yayi kyau. Kuma amini na, abokina wanda muke da kusancin zuci da jiki da shi sosai, Alhaji Ibrahim Ibzar, shi ya buga wannan littafin, irin wannan bugu da kuke gani, bugu na musamman, bugu na a nuna ma limamin Maka. Din wannan littafin ina tabbatar muku ko da Sheikh yana da rai ba za a buga shi fiye da haka ba. Ba za a buga shi fiye da haka ba, saboda na san sauran littafan shi yadda aka buga su. Amma wannan yana daga cikin fa'idar shuka alkhairi. Za ka shuka ba lallai kai za ka ci ba. Wani alkhairin sai bayan ka tafi da shekaru zai bayyana. Saboda haka kar kai sakaci da shuka alkhairi. Allah ya haskaka makwancin malam, Allah ya dada ayyukansa. Kamar yadda muka faɗa, wannan littafin ba na siyarwa ba ne. Wanda yake so ya yi musharaka wajen samun lada, to sai dai ya dawo wajenmu mu yi magana da shi a ƙara bugawa, amma ba kawai ya buga haka nan ba, saboda ba zai yi ka buga shi haka nan ba ba tare da izini ba. Kuma ga waɗanda kwafin ba lallai ya kai gare su ba saboda an yi shi ne cikin hanzari, adadi mai yawa yana zuwa. Insha Allah za a yi ta ruwan copies copies, ina nan ko bana nan, insha Allah za a aika da su garuruwa daidai gwargwado in Allah yarda. Kafin mu dawo karatu, in Allah yarda kwafin littafin nan zai yi yawo yadda kowa zai, ba zan ce kowa ba, amma dai wanda Allah ya rubuta zai samu, zai samu. Are Allah ya ji kammala, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus.
Akramaka labarin fara baka tunda kai ne a dama. Eh, akramaka Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.